قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم.
To wannan komi yawan zunubin da ka samu, komi yawan zunubin da ka hau, kada ka ce, kada ka yi tsammani, ka ɗebe tsammani cewa Allah ba zai gafarta ma ba. Gashi ya ce, qul ya ibadiyal ladina asrafu. Allah ya ce ma annabi ya ce, ya ku bayina, alladhina asrafu, waɗanda sun ka yawaitar da zunubi ala anfusihim ga kawunansu, bil jinayati alaiha, wato sun yi laifuka ga rayukansu, bil israfi, sun ƙetare haddi, fil ma'asi, ga saɓani. To la taqnatu min rahmatillah, ka ce musu kada ku ɗebe tsammani daga rahama Ubangiji, in kun tuba zai yafe muku duka. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah na gafarta zunubai gaba ɗaya, liman taba min shirki, ga wanda ya tuba daga kahirci. Innahu huwal ghafurur rahim, Allah shine mai gafara, rahim, mai jin kai. Wato abin nan laifuka iri uku ne. Akwai wanda Allah bai gafartawa, mutum ya mutu da shirki, wannan shi babu gafara. Abin da bai zan da shirki ba, Allah na gafarta shi. Wato in an ka ba mutum dama ya tuba tun nan duniya, za a gafarta. Sannan in ba ba shi damar tuba ba har ya mutu, sai a mai da al'amari mashi'a zuwa ga Allah. Amma dai ba zai dawwama cikin wuta ba. Wa anibu ila rabbikum.
وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون.
Wa anibu, ya ku jama'a musulmi, ku koma al'amarin ku ila rabbikum, zuwa ga Ubangijinku, wa aslimu lahu, ku miƙa wuya zuwa gare shi. Wannan shine ma'anar Islam, miƙa wuya. Ku miƙa wuya zuwa gare shi min qabli an ya'tiyakum al'azab, gabanin wata azaba ta zo muku. In kuma azabar ta zo ba ku miƙa wuya ba, to ba la tunsarun, ba za a taimake ku ba, ba za a hana ku daga azaban nan ba, in lam tatubu, ba ku tuba gabanin mutuwa. Saboda haka ku tuba. Kun gane? Duk yawan zunubin ka kai ya baka tsoro, ka tuba kawai. In mutum ya tuba ko kahirci ne ya tafi. Allah ya taimake mu.